أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فاطر السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فدع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم، وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم، الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير.
ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya a yau rana ta Alhamishi, 4 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 14 watan uku, miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya a cikin tafsirin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma.
A jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Muzammil, wanda insha Allah ta'ala wannan zai bayu akan yau mu tashi harkon Suratul Jinni. Suratul Jinni sura ce wadda take makkiya, makkiyatun fi qawlil jami', babu wani saɓanin cewa makkiya ce kuma makkiya bace ba. A sura ce wadda take makkiya, kusan kowa haka ya faɗa. Kenan babu saɓani tsakanin malamai akan cewa sura ce wadda take makkiya. Wa hiya 28 aya. Sannan idan muka duba za mu ga tana da ayoyi aya 28. Wannan sura Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba mu labarin alamul jin, duniya ta aljannu, da yanda suka kasantu suma suna sauraron karatu kamar yadda ɗan adam yake sauraron karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kamar da za mu gani a gaba, mazalla yana zuwa wurinsu takanas ya musu wa'azi, ya tahiyya ma aljannu wa'azi kamar yadda ake yi wa mutane wa'azi. Sannan a cikin wannan sura za mu ga cewa lalle wajibi ne ga bawa ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙanin abin da ake cewa tauhidi, ɗayanta Allah a cikin maganganunki da ayyukanki da ƙudurin da zaki ɗauka a cikin zuciyarki. To dole a samu abin da yake ɗayanta Allah subhanahu wata'ala ne. Idan ba a samu wannan ba, to tabbas imani ya riga ya ruguje. Ba a dogara ga kowa, ba a neman ɗauki a wajen kowa, ba a neman tanyo a wajen kowa sai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan duka da izinin Allah a cikin wannan sura zai zo mana. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: qul uhiya ilayya annahu istama'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: qul, ka faɗa, yani qul ya Muhammad li ummatika, manzalla sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa al'ummar ka cewa uhiya ilayya, ay auha Allahu ilayya ala lisani Jibril, Allah mai girma da buwaya yayi wahayi a gare ni ta hanyar mala'ika Jibril, annahu istama'a nafarun min aljinni, lalle tabbas wani kaso daga cikin aljannu sun saurari. Idan ka ce nafar, lissahin da yake farawa daga 3 zuwa 9 kenan, wani kaso a cikin aljannu istama'a, sun saurara zuwa ga karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faƙalu, sai suke cewa: inna sami'na, lalle mu aljannu mun ji, ƙur'anan, wani abin karantawa, ajaban, wanda yake cike da ba da mamaki, saboda usulubin da ke cikin shi na magana, tabbas wannan magana kawai magana Allah ce. To wannan ita ce aya ta farko da Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ka faɗa wa al'ummarka lalle wani kaso daga cikin aljannu sun saurari karatunka, sai suke faɗan cewa inna sami'na qur'anan ajaba, lalle mun ji ƙur'ani ko abin karantawa wanda yake cike da mamaki, saboda salo na magana da zance wanda yake jere da juna, maganar Allah subhanahu wata'ala wannan yana cike da abin mamaki. Wannan maganar ta Allah yahdi ilar rushdi, Yana shiryarwa zuwa ga abin da yake shirya ne. Duk wanda ya bi Qur'ani, tabbas wannan mutumin ya shirya. Fa amanna bihi, a dalilin haka mu mun yi imani da wannan Qur'anin, kuma walan nushrika bi rabbina ahada, har abada ba za mu haɗa Ubangijinmu subhanahu wata'ala ba da kowa a cikin bauta. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kuma lalle ya ɗaukaku jaddu rabbina, girman Ubangijinmu ya ɗaukaka akan mattakhadha sahibatan wala walada, Allah bai riƙi wani ba ko wata a matsayin sahibatan, wata abokiyar zama, wala waladan, Allah bai riƙi wani ba a matsayin ɗa. Waɗannan su ne ayoyi guda uku wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da su, wanda waɗannan ayoyi guda uku za mu ji mas'aloli kamar guda huɗu ƙarƙashinsu. Mas'ala ta farko, wahayi da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ai wani kaso a cikin aljannu sun saurari karatunka, kuma ga abin da suka ce. Faƙalu inna sami'na ƙur'anan ajaba, suka ce ai sun ji wani abin karantawa wanda ke cike da abin mamaki. Mas'ala ta biyu, wannan ƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi ya karanta, Allah sai ba da labarin cewa aljannu sun saurari wannan ƙur'anin. To wannan yana nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga aljannu ko bai gansu ba. To malamai sun kai sun kawo, kuma kowa da irin nashi dalili akan rashin ganin kuma da abin da ya shahi ganin, amma akwai qaulur rajih. Magana ta farko suke cewa fa zahirul qur'ani yadullu ala annahu lam yarahum. Zahirin qur'ani a nan yayi nuni akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gansu ba. Kaga inda a ce ya gansu, nan Allah ne ke bashi labarin annahu istama'a nafarun min aljinni. Ana ba manzon Allah labarin cewa wasu kaso daga cikin aljannu sun saurari karatun da kai, kuma ga ma abin da suka faɗi. Idan da manzala ya haɗu da su, ya yi arba da su, ya karanta suka ji, ai ba za a ba shi labarin cewa ga abin da ya faru ba. Kenan suka ce da haka zahirin abin da ayat ta nuna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ga aljannu ba, saboda Allah ce istama'a, kamar can da yake cewa is sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran.
صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
قالوا يا قومنا.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
يا قومنا.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa iz sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, lokacin da muka karkato wani kaso daga cikin mala'iku, daga cikin aljannu, wanda suka saurari abin da kake karantawa na alqur'ani, Falamma hadaruhu qalu ansitu. Suna cikin tahiya, ana hargoguwa, ana abubuwa, da ma kunnansu ya ji abin da manzon Allah yake karantawa, suka ce ansitu, ku yi shiru. Ashe Qur'ani idan ana karanta shiru ake yi. Wanda ma yanzu ya saurare shi ya ji shi, ya san cewa wajibi ne ko kuma ya cancanta a gare shi ya shiru. Lokacin da manzon Allah ya gama karatu, waɗannan aljannun kai tsaye Allah ya ce wallau ila qaumihim munzirin, sai ga su sun juya baya sun koma zuwa ga mutanensu irinsu aljannu, suka zamanto masu wa'azi, masu gargaɗi, masu faɗakarwa. Suka ce ya qaumana inna sami'na, ya ku mutanenmu, mu mun ga mun ji wani littahi da aka safkar bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har zuwa ƙarshen bayanin da suka yi. To kaga siyaƙin wannan baya nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga aljannun nan. Allah yake ba mu labarin wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Kaga daidai irin nan, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ashe wannan yana kamanceceniya da wancan. Babu wani abu karara wanda yake nuni akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga aljannun nan ana. Dalilin waɗannan mutanen na uku akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu karara da yake nuni ya gansu, hadisin da ya zo a cikin Sahihul Muslim da Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara yarda a gare su, yake cewa ma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aljinni wa ma ra'ahu. Yace manzon Allah bai karanta karatun shi da yake yana yi ne sai su je su saurara, sannan kuma bai gansu ba. Dalilin shi aka wannan magana ya ce in talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi Ukaza. Manzala sallallahu alaihi wasallam da shi da wasu daga cikin sahabban shi sun huta suna masu tahiyya, suka nufaci suqi Ukaz, wata kasuwar ta shahara a jahiliya. Wa qad hila bayna ash-shayatin wa bayna khabar as-sama. Sannan kuma an shiga an sanya shamaki tsakanin shedanu da labarin sama. Shedanu za su zo su yi matattakala, ɗaya hau ɗaya, ɗaya hau ɗaya, ɗaya hau ɗaya, ɗaya hau ɗaya, har sai sun kai sun dangana zuwa sama, saboda su ji bayanin me za a yi yau ko me za a yi in an jima. Kai tsaye sai su naƙalto wannan magana na wanda yake can sama, sai ba na ƙasan shi ya ce kaza aka ci, na ƙasan ya haɗi ma na ƙasan shi, na ƙasan ya haɗi ma na ƙasan shi, har a kawo ta na ƙarshe. Wannan na ƙarshe shi kuma sai ya kai ta bakin boka ko ɗan tsubbu. A dalilin gaskiya guda ɗaya da ya saurara sai ya ƙarya 100, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka ji wannan hawa saman, duk in suka hau, to sai a haɗa su da wata jula, wannan tauraruwan nan take halbi su da wuta, wanda ko a yanzu kana ganin ta, da kaga tarmamuwa ta yi wani shar haka, to alaman cewa an biyo wasu shaidanu ne suke yunkurin hauhawa zuwa sama. To suka ce an shiga shamaki tsakaninsu da labarin sama. Sannan wa ursilat alaihimu shuhubu, kuma ana ta ƙoƙarin aiko musu wannan julan na wannan wutar da take hallaka su. Faraja'ati shayatin ila qaumihim faqalu ma lakum. Sai shaidanu suka koma zuwa ga ƴan uwansu suke cewa wai me yake faruwa? Hila bainana wa baina khabari sama, an shiga tsakaninmu da tsakanin labarin da yake zawwa daga sama. Sannan wa ursilat alaina shuhubu, ana ta aiko mana wannan wutan da yake hallaka mu. Qalu ma zaka illa min shay'in hadatha. Suka ce to lalle tabbas akwai wani abin da ke faruwa ba banza ba. Yanzu me za a yi? Sai suka ce fadribu mashariqal ardi wa magharibaha, ku bugu, yani ku huta ku tahi a cikin sasannin ƙasa gabaki ɗayanta, mahudar rana da mafaɗar rana, kenan ku watsu a duniya, ku je ku samu labarin wai me yake faruwa. Ana barin mu muna zuwa sama da ana barin muna sauraron labari, yanzu kuma komi ya yanke. Ku je ku ga me yake faruwa. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainana wa bainas sama, ku je ku duba wani me ya shiga tsakaninmu da mu da saman nan.
Fantalaqu, sai aljanu suka fantsama a ban ƙasa, yadribuna mashariqal ard wa magharibaha, mahudar rana, mahaɗar rana, gusum ne, yamma ne, arewa ne, kudu ne, ina ne. Famarran nafaru alladhina akhadhu nahwa Tihama, sai wasu daga cikin tawaga ta wannan aljannu wanda suka ɗauki hanyar Tihama, wajejen Jaziratul Arab, can wajen yankin Makka. Wa hum bi nakhlatin amidina ila suqi Ukaz, suna kan hanya ta suqi Ukaz, sai kai tsaye suka yi kicibis da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yusalli bi ashabihi salatal fajr. Manzala sallallahu alaihi yana sallah da shi da sahabban shi, yana musu sallar asbahi, yana karanta Qur'ani. Falamma sami'u alqur'ana, da suka zo suka ji alqur'anin nan da manzala ke karantawa a sallar asbahi, sai suka saurare shi, sai suka ce: "Hadha alladhi hala bainana wa baina khabari sama." Wannan shine abin da ya shiga tsakaninmu da labarin sama. Faraja'u ila qaumihim faqalu, sai suka koma zuwa mutanensu, sai suka ce: "Ya qaumana," suka ambata wa mutanensu cewa ai inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Da suka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, sai suka koma wajen mutanensu. Kenan wannan shine dalilin da yasa ya zamanto ba ma jin labarin sama, ba ma jin komi. Suka ce mun ji wani abin karantawa da ke cike da fasaha, yana shiryarwa zuwa ga daidai, mu don haka fa'amanna bihi, mu mun riga mun imani. Ashe wannan tawaga da ta zo ta saurari wannan Qur'ani tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su kai tsaye suka yi imani, babu tantama, ba ja. Da suka saurara ma suka yi imani, kuma suka ce kuma daga yau walan nushrika bi rabbina ahada, har abada ba za mu ƙara sanya wa Allah abokin tarayya ba. Fa'anzalallahu azza wa jalla ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sai Allah sabkar wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama farkon wannan aya ta farko na cewa lalle ka faɗa an yi wahayi zuwa gare ka, wasu kaso daga cikin aljannu sun saurari Alƙur'ani, sai suka ce lalle mun ji magana da ke cike da fasaha. To in ka ɗauki wannan ƙissar gaba ɗayanta, akwai abin da yake nuni akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga aljannun nan? Babu. Manzon Allah yana sallah, su ko sun zo wucewa, sai suka ji abin da ke karantawa. Da aka kammala karanta abin da ke karanta, suka yi imani, suka koma wajen mutanensu. A wannan dalilin ne waɗannan malaman suka ce ai ashe manzala sallallahu alaihi wasallam bai ga wannan aljannun ba. Kuma a zahirin nassin yanda hadisin ya zo, babu abin da yake nuna akan cewa manzala ya gansu. To wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, wadda kusan ita ce magana mafi ƙarfi, duk da cewa nan ga wata riwaya ta Imam Tirmidhi, Abdullahi dan Abbas yake cewa kanal jinnu yas'aduna ila sama, ya kasance aljannu suna hawa zuwa sama suna sauraro wahayi. Fa idza sami'u alkalimata, in suka ji kalma ɗaya, zadu fiha tis'an, sai su ƙara mata tara. Ya ji kalma ɗaya sai ƙara da ƙarya tara, sai su zama 10. Fa amma alkalimatu fatakunu haqqan, wannan kalmar da suka ji ɗayan nan, ita wannan gaskiya ce. Wa amma ma zadu, abinda suka ƙara guda taran nan, fa yakunu batilan, wannan abu ne wanda yake na ƙarya. To ala'aina ma ya kawo irin wannan hadisin da ya gabata, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya wuce. Kenan wannan yana mana nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan aljannun bai gansu ba. Fadalla hadha alhadisu ala anna aljinna, kuma hadisin nan ya mana nuni akan cewa su aljannun nan sun kasance ana jihonsu da wannan jula ta wuta a dalilin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Magana ta biyu, wakila inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'al jinna lailatal jinni, cewa manzala ya ga aljannu a wannan daren Da ya tahi karantar da su, ba waɗancan riwaya da suka wuce ba, waɗancan suna wurinsu tunda tabbatattu ne. Malai cewa huwa athbat, al-Imam al-Qurtubi yake cewa wannan magana kuma ita tahi tabbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga aljannu. Ka ɗauki hadisin da yake cikin sallah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya kama wani aljani ya shaƙe shi har sai da ya ji halshen aljanin a saman hannun shi saboda wahalar da aljanin ya sha. Alama ce akan me? Ya gan shi. Amma dai matashiyar magana, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wannan kuma khususiyya ce ta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sannan kuma da wasu yanayi wanda su aljannu idan suka rikida suka koma mutane ko suka ɗauki shakalin wani abu, mutum zai iya ganin su. To wannan magana ta biyu dai ala'ai manzala ya gansu, kuma shine magana mafi tabbas. Rawa Amiru ash-Sha'bi qala sa'altu Alqama hal kana ibn Mas'ud shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatul jinni. Alqama yake cewa na tambayi Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud, shin Abdullahi dan Mas'ud ya halarci wannan wa'azin da manzala ya tahi zuwa ga aljannu? Faqala Alqama, sai Alqama yake cewa ana sa'altu ibn Mas'ud, ya ce ni da kaina na tambayi Abdullahi dan Mas'ud, wai lokacin da manzala ya tahi wa'azi zuwa ga aljannu, shin kana cikin waɗanda suka yi wannan tahiya da kai aka tahi? Faƙultu, yake cewa shi Alƙama ya ce, hal shahida ahadun minkum ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lailatul jinni? Shin akwai wanda ya halarci wannan daren tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tahi wa'azi zuwa ga aljannu? Aka tambaye Abdullahi dan Mas'ud. Qala la. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a'a. Yace walakinna kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin. Yace abin da ya faru shine mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani dare. A cikin wani dare sun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa faqadnahu, sai muka nemi manzo Allah sai muka rasa. Faltamasnahu fil awdiyati wash-shi'ab, muka yi ƙoƙarin bibiyar neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwarirrika da tsakanin rabaraban duwatsu. Muka duba ko ina, suna cikin wata tahiya sun sabka a wani farfajiya, suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka rasa. Fa qulna, sai muka ce to ustudira, to ko an yi sama da shi ne, ko kuma an kashe shi, ko na makamancin wannan. Su dai suka shiga cikin hali wanda yake na damuwa, saboda a ce ga ku kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halin tahiya, kuma kawai sai kuka neme shi sama ko ƙasa kuka rasa. Dole za a yi mi? Dole za a shiga damuwa. Yake cewa fabitna bi sharri lailatin, sai muka kwana mafi sharrin dare, ba ta biha qaumun, wanda wani ɗan adam ya iya rayuwa a cikin wani dare na kumci. Yace ba mu taɓa shiga kumci ba irin wannan kumcin da muka shiga a ranar. Falamma asbahna, ya ce lokacin da muka wayi gari, idza huwa ja'in min qibal Hira, sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zawwa daga wani ɓangare na Hira. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, faqadnaka fa talabnaka, mun rasa ka, muka ta neman ka, falam najidika, ya ma'aikin Allah, mu same ka ba. Suka ce manzo Allah fabitna bi sharri lailatin bata biha qaumun. Suka ce wallahi daren jiya mun yi daren da mafi sharrin dare da wani ɗan adam ya taɓa gani a rayuwar shi. Mun nemi manzo Allah mun rasa, ina za mu, ya za mu yi, me ya faru da shi? Faƙala, sai manzo Allah ke ce musu atani da'il jin. Manzo Allah ya ce ai wani mai kira daga cikin aljannu ya zo mini. Fa zahabtu ma'ahu, manzo Allah ce sai muka tai tare da shi. Wannan na nuni akan me? Ya gan shi. Yana nuni akan ya gan shi. Manzo Allah ya ce mai kira na aljannu ya zo mini ya kira ni. Fa zahabtu ma'ahu, na tahi tare da shi. Fa qara'tu alaihim alqur'ana, Na karanta musu alqur'ani. Mazala ya karanta musu qur'ani, ya rera musu karatun qur'ani, wanda kuma mazala makura ne, ƙarshe ne sallallahu alaihi wasallam. Iya yanda ake karanta qur'ani da daɗin karanta shi da raurawar murya a lokacin da ake karanta shi, at-taghanni bil qur'an. Fanṭalaqa bina, sai muka tahi tare da waɗannan aljannu. Kenan muka je muka karanta musu qur'ani, aka yi duk abin da aka yi. Waɗannan aljannu ba mazalla ya kammala karanta musu qur'ani da yi musu wa'azi da gargaɗi da faɗakarwa. Wa sa'aluhu zada, sai suka tambaye manzala sallallahu alaihi wasallam a ba su wani abu a matsayin guzuri, a matsayin abinci. Wa kanu min jinnil jazira, waɗannan aljannu sun kasance aljannu ne na yankin wancan yankin Larabawa. Faƙala, sai manzala yake ce musu, lakum kullu azmin dhukira smullahi alaihi, an ba ku abinci akan duk ƙashin da aka ambaci sunan Allah wajen yanka wannan dabba ko wajen cin wannan nama. Idan ka ci abinci ka ƙare, yanzu ƙashin da za ka yadda kai ka suɗe gaba ɗaya ka yadda shi, to shi kuma abincin aljani a jikin yake. Suka roƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙa musu Allah ya sanya musu abinci. Sai manzo ce, to ga abu na farko, duk ƙashin da aka ambaci sunan Allah a kan shi wajen yanka dabbar nan, to yaqa'u fi aydikum aw fara ma yakunu lahman, idan kuka same shi ku kuma za ku same shi da naman shi cikakke, mu kuma a nan ka ci ka suɗe ka yadda. Allahu akbar. Awfar ma yakunu lahman. Sana baka na manzo sallallahu alaihi yake ambata musu cewa da abin da ya shahi kashi wanda yake na dabobi, shi ma akwai abincinsu a ciki, da ƙashi da kashin dabba. Sai manzo yake cewa mutane, fala tastanju bihima, kar ku tsarkaka da waɗannan abubuwan guda biyu. Idan misali kana cikin daji baka da ruwa da za ka yi tsarki, baka samu dutse ba, to baya halatta a gare ka dan kaga wani ƙashi ka ɗauke shi ka ce za ka yi tsarki da shi, saboda kiyaye lahiyanka za ka jawo kanka aiki. Haka baya halatta ka ɗauki kashin dabba na shanu ne, raƙumma ne, shi ba ka ce za ka yi tsarki da shi. Waɗannan abubuwan guda biyu duka baya halatta. To kaga wannan dalili ne ƙarara akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu ya ga aljanin nan, tunda zawwa ya kiraye shi kuma suka tahi tare. A wata riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu cewa umirtu an atluwa alquran ala aljinni, ya ce an umurce ni in karanta wa aljannu alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzala ya hudi musu haka sallallahu alaihi wasallam. Sai manzala ya ce faman yadhhabu ma'i, wa zai tai tare da ni, wa zai raka ni? Fasakatu, sai suka yi shiru gaba ɗaya. Za ta yi amma aljannu wa'azi, wa zai ta yi? Kowa ya shiru. Yanzu irin masu da yake kawo mutum daga an cewa ni aljani gare shi, lasiman abun ya tashi mai ake sai ga mutane suna mai suna watsewa. Hatta da ruƙuya da ake karatun da ake yi, akwai da yawa a cikin mutanen da suna iya tsayawa su yi. Mace tana iya yi, namiji yana iya yi, amma sai ga mutum shi da kanshi ya ɗimauci, ya rikici. Idan wani ya faɗi ko ta faɗi, ke za ki iya mata karatu abin da kika iya, ko biki iya koyi makaranta mata suratul Fatiha, kina karanta, kina maimaita, kina nanata, kina tusawa. To da aka ce wa zai ta yi, fasakatu, sai suka shiru gaba ɗaya. Sun maƙala thaniyata, mazala ya ƙara ambatawa so biyu, ce wa zai ta yi tare da ni? Kowa ya shiru. Ya ƙara maimaita na uku, wa zai ta yi tare da ni? Kowa ya shiru. Faƙala Abdullahi ibn Mas'ud, ana azhabu ma'aka ya Rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce, ya ma'aiki Allah, ni zan tahi tare da kai, mu je. Fantalaqa hatta ja'a Manzala ya tahi da su, ya tahi da shi har sai da ya zo daidai inda waɗannan kusan farfajiyar inda aljannun suke. Sai manzala aji Abdullahi dan Mas'ud a wani waje, sai ce fala tujawizuhu, kakka ƙetare nan fa. Manzala ya wani kurtu ce kakka huta daga cikin nan, saboda an shigo ina alamul jin, an shigo duniyar aljannu yanzu. Aka mishi kurtu aka ce shiga nan kakka huta. Thumma mada ila alhajun fanhadara alaihi amsalul hajal. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya ƙara gaba, ya tahi ya bar Abdullahi dan Mas'ud a cikin wannan inda ya mishi kurtun nan. Sai manzala ya fara haɗuwa da waɗannan aljannu, ya haɗu da su. Fatalal qur'ana, ya karanta alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wani lokaci sai na meke na tsaye, sai manzo Allah ya mani ishara akan cewa zauna zauna, saboda ya so ya huto daga cikin wannan, yana hutowa kuma la'alla wani abu zai iya samun shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare ya huto ya haɗu da shi, sai manzo Allah yake ce mashi aratta an ta'tiyani, ka so ka zo waje inda nake ko? Qultu na'am ya rasulullah. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ƙwarai ya ma'aikin Allah, saboda ya ga kamar manzo Allah ya shiga cikin wani yanayi na waɗannan kasu cutar da shi. Manzo Allah yake cewa ma kana zalika laka, ya ce haula iljinnu ataw yastami'una alquran, ya ce ai baya halatta a gare ka haka, dan me zaka wuta daga inda aka tsida ka? Waɗanda da kaga suna bujurowa daga ko'ina suna zawwa ne saboda saurari alqur'ani. Ikrima yake cewa adadin aljannun da suka halarto wannan wa'azin da aka yi sun kai kanu 12,000, kusan aljani 12,000 suka sari wannan karatun na manzala sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu na ƙarshe a ƙarƙashin waɗannan ayoyi shine magana ta ma'abuta ilimi cewa wai su aljannu me asalinsu? Al'imamu Dhahak da Abdullahi ɗan Mas'ud suka ce annal jinna hum min waladi aljan allijan walaisu bi shayatin. Suka ce su aljannu ɗiyan aljannu ne kawai, ba ɗiyan shaidan ba ne ba. Wa hum yamutuna, kuma suna mutuwa. Wa minhum almu'min wa minhum alkafir, akwai masu imani kuma akwai kafirai. Sai ce ɓangare na biyu kuma akwai shaidanu. Wannan shaidanu su ne ɗiyan Iblis wanda aka koro daga gidan aljanna. Su wannan la yamutuna illa ma'a Iblis, ba sa mutuwa sai tare da shi Iblis ɗin. Ala ayi dai Qur'ani ya mana maganan cewa Allah ya bashi daman jinkirta mashi rayuwa da shekaru masu tsawo ma ila zalika. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ambata mana a cikin wannan aya ta farko, cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, ay fi fasahati kalamihi, a cikin fasaha ta magana shi da iya zancen shi. Duk mutumin da ya san wani abin da ake karantawa na waƙe ne, na wane ne, na wane ne, in ya ji ƙur'ani to ƙarshe ne. Shi yasa lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙa karanta ƙur'ani, suka ce kai, ai wannan maganganun wanda yake karantawa asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Su da kansu suka koma suka ce a'a, suka ce wannan maganganun nashi qawlu sha'ir ne, ai maganar mawaƙi ce. Suka komo suka ce a'a, yanda yake magana take ɗauka hankalin ɗan adam, ɗan adam yake samun gamsuwa. Suka ce ƙaulu kahin, ai magana ce ta bokaye. Allah ce duka ba wannan ba ne ba. Wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sai ce tanzilu min rabbil alamin. Ya ƙara ambata cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To wannan qur'ani da aka karanta sai ya rikitar da hankalinsu. Ai ajaban, akwai abun mamaki fi balaghihi, fi balaghi mawa'izihi, A kaiwa makura da Ƙur'ani yayi wajen yi wa mutum wa'azi. Akwai abun mamaki fi izami barakatihi, a cikin girman albarkan da ke cikin Ƙur'ani. Akwai abun mamaki a cikin Ƙur'ani cewa wani abu ne wanda yake ba a samun wani abun da yake kamanceceniya da shi ko irin shi. Yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga abin da yake shirya ce. Ma tamassaka qaumun bil kitabi was sunnah illa najaw. Babu wata al'ummar da za ta yi riko da littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi wannan al'umma face sai ta tsira. Ya zama to Qur'ani da hadisi kuka sa gaba akan fahimtar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan waɗannan mutane, wannan aljanu suke cewa fa amanna bihi, ay fahtadaina bihi wa saddaqna annahu min indillah. Muka yi imani da shi, muka gaskanta cewa lalle wannan abin daga wajen Allah ne, muka shirya zuwa ga wannan alƙur'anin mai girma. Mu don haka walan nushrika bi rabbina ahada, ba za mu sake sanya wa Allah subhanahu wata'ala ba abokin tarayya. Ai la narji'u ila iblis wala nuti'uhu, ba za mu koma zuwa ga iblis ba, ba za mu da'a a gare shi ba. Li'annahu alladhi kana ba'athahum liya'tuhu bil khabari, saboda shine ya aika su dan su jiyo labari. Da suka zo suka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce to shikenan, mu fa da gai babu zancen shirka, babu zancen da'a ga iblis ko aiki ga iblis ko kaza ko kaza ko kaza. Daga yau mun yi imani da Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da waɗannan ayoyi suka kumsa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa annahu ta'ala jaddu rabbina, kuma lalle tabbas ta'ala ya ɗaukaka, jaddu rabbina, girman Ubangiji subhanahu wataala. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, suka ce wala nushriku bi rabbina ahada, ba za mu haɗa Ubangijinmu subhanahu wataala ba da kowa. Wannan haɗa shi da kowa shine ma'anan mi mattakhadha sahibatan wala walada. Ubangiji subhanahu wata'ala bai riƙi ba sahiba, abokiyar zama. Allah bai da mata. Wala waladan, Allah bai riƙi ba wani a matsayin ɗa. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Allah bai riƙi wani a matsayin ɗa ba. Sannan sai yake cewa lam takul lahu sahiba, baya da wata aboki ya zama, babu wannan. Ni da kai da ke mu muke buƙatuwa zuwa ga mace, ta yi buƙatuwa zuwa ga namiji, namiji ya buƙatuwa zuwa ga mace, zuwa yi zamantakewa na auratayya da sauransu, saboda manuhohi masu tarin yawa, tanasul, samar da zurriya, nutsuwan zuciya, abin da ya shayi sha'awa, abin da ya shayi zamantakewan yau da gobe, abin da ya shayi wanzar da kalan ɗan adam a ban ƙasa, duka muna buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa. Amma Ubangiji fa ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka. Shi yasa yake cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga an ce maka a nan baya da mata, sannan ko baya da ɗako. Allah ce ka faɗi musu Allahu, Allah shine al-ahadu samad, ɗaya ɗaya wanda ake kai buƙata zuwa gare shi, alladhi lam yalid, bi aihawa, babu wanda yake a matsayin ɗan Allah subhanahu wata'ala, babu. Kaga Yahudawa da Nasarawa suna jingina ɗa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Suka ce Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, subhanallah. Su ma Nasara Kirista suka ce ai Annabi Isa dan Allah ne, subhanallah. Allah ce wannan maganganun su ne suke faɗi da bakunan su. Allah an ce su an tsine musu albarka akan waɗannan maganganun da suke yi. Babu wata halitta a ban ƙasa, a sama ko ƙasa, face sai ta zo wa Allah subhanahu wata'ala a matsayin baiwa, bawa. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, Wallahi zai zo wa Allah subhanahu wataala a matsayin bawa ne, babu zancen ɗa, babu zancen mata, babu zancen mahaifi, babu zancen kaza, babu zancen kaza. Kuma waɗannan abubuwa duka ɗan adam sheke mi sheke buƙatuwa zuwa gare su. Kana so ka samu mata, kina so ki samu miji, saboda ku zamanto kuna taya junanku a cikin rayuwa. In kuka zo kuka zauna, kuna so ku samu ƴaƴa, saboda wannan su ne walwalan gida da kai kawon shi da kaza da kaza. Sannan kuma kuna sa rai lokacin da awa suka toshe, awa suka zamanto sun kai sun kawo, jikinku ya girma, kuna buƙatar waɗanda za su riƙa tallaba muku. To Allah baya buƙatar waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Da haka baya da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Allah ya tsarkaka. Saboda buƙatuwa zuwa ga mace na kasace irin ta ɗan adam da tawaya da kasawa. Buƙatuwan mace zuwa ga namiji kasawanta ne. Buƙatuwanmu zuwa ga ɗiya saboda mun kasa. Ubangiji subhanahu wata'ala bai kasa ba a komi, bai buƙatan kowa, bai buƙatan komi, ya ishi kanshi da kanshi subhanahu wata'ala. To shine a nan wa annahu ta'ala jaddu rabbina, sai ce mattakhadha sahibatan wala walada. Allah bai riki ba wani a matsayin sahiba, wata a matsayin abokiyar zama, wala walada, haka kuma Allah bai riki wani ba a matsayin cewa wannan shine da. Babu. Dukkan wanda zai yi da'awar waɗannan abubuwa to yana ƙerin ƙarya ne, yana jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma tabbas Allah subhanahu wataala zai yi sakamako wanda yake mummuna akan bawan da ya mutu bai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya gyara ɗabi'un shi da halayen shi, ya tahimma Allah a matsayin mushriki, yana sanya wa Allah abokin tarayya a cikin bauta. Ya ce Allah iya da ɗa, ko ya ce Allah iya da mata, ko ya ce Allah yana da kaza, ko ya ce Allah iya da kaza. Waɗannan sifofin da ake ambatawa sifofi ne waɗanda suka keɓanci Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. A yau a cikin da'awar musulunci, da sunan ɗariƙu, da sunan hanyoyin wasu, da sunan kaza, babu wani abin da yake sifa ce ta Ubangiji wanda yake ɓanta da ita, wanda ba a ba wani mutum da sunan cewa malami ne ko shehu ne ko wali ne. Kowa yana ji kuma kowa yana gani. Tun ana haɗi ana cewa ai ƙarya ne, sai gashi yau da gobe ta yi halinta, gaskiya ta yi halinta, abun ya hutu a ƙarara, a ɓaro-ɓaro. Sai a kuma ake cewa ai sirrin ɗariƙa ne ake bayyanawa. Me sirrin? Wahdatul wujud. A kalli wani mutum tittirna ƙazami, a kalle shi a zaune a ce ai wannan Allah ne, kuma ya yi gum yana zaune da sunan cewa wani malami ne ko kaza ne. Akwai wani bidiyo da aka yi a cikin wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan, wani mutum ya zo daga Senegal, ana nuna shi ana cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi gashi a zaune, sai a nuna shi. Aka ce kai Allah ma da kanshi gashi a zaune, aka nuna shi, kuma yana zaune ya shiru. Yanzu na in bai zama daguto, waye zai zama daguto? Man ubida wa huwa radin, ana bauta maka kana zaune kayi mursisi kana ikimta ido saboda baka jin kunya Allah. Wani ɗan adam yake nema a duniya? Wa'azin nan yi ake, ko ba a yi na baki ba, duniya a karan tana maka wa'azi, zuwa da zangon da ake wa'azi ne, kai gangan jikinka ma kanka wa'azi ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kawai saboda duniya kai da kanka san ƙarya kake, amma a riƙa maka abubuwa wanda suke haƙƙin Allah ne kana zaune kuma ka ƙyale. Kahurcin da ake yi a cikin wasu hanyoyi da wasu ɗariƙun da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, wallahi ko a lokacin manzo Allah wannan mushrikan ba su irin na kahurcin ba. Akwai wanda ya ce malamin shi ya halicce shi. Abubuwa na rashin hankali wanda kwata-kwata ba addini ba ne ba. Cikin kwanakin nan irin bayan da ake cewa rayuwa tana da tsanani da ta yi tsada na sai yankin Najeriya da sauransu, waya gudu wani ɗan kama iska da ya fara bayani kamar wani wa'azi zai Yana cewa ai ana cikin halin damuwa, wajibi ne a koma ga Allah, wajibi ne a koma ga Allah. Yanzu rayuwar da ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, yana ambata abubuwa. Wai ce wai yanzu ka dubi ka ga hoton Shehu Ibrahim Inyass, yanda farashin shi ya hau, kaji shirme. Ana maganan yanzu za a yi mutane su samu sarari a cikin rayuwa, kuma shi wata aikin na ɓannan yake ƙarawa. Shi kuma irin waɗannan maganganun wallahi su suke ƙara sanya wahalhalun su ƙaru akan mutane. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walakin kazzabu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa inda ahlul qura amanu, sun yi imani, wattaqau, suka ji tsoron Allah, la fatahna alaihim, Allah ce da mun buɗe musu ƙohohin alheri. Me yake sa buɗe ƙohohin alheri? Imani da Allah, tsoron Allah. Shi yasa kowace ƙasa a duniya idan tana so ta cimma nasara, wallahi wajibi ne ta yaƙi duk abin da yake saɓon Allah ne, ai wajibi ne a yaƙe shi. Amma daga lokacin da aka ƙulle wa shegantaka gindi da waɗanda suke masu shegantaka gindi, to wallahi wahala a gaba ma tukwa. Ana magana a komo a ɗayanta Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta, a keɓance Allah, a bauta mashi shi kaɗai ba tare da sanya mashi kishiya ba. Kai kana maganan cewa wai kazan, wai an kai matakin da wai hoto ya kai matsayin kaza. Hoton me? To Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da Allah yake kyama kaf sama da shirka, sanya mashi kishiya, sanya mashi abokin tarayya, a ce Allah yake ka cewa ne ma yana yi. Mutum ya kwashe haƙƙin Allah ka kam ya jingina zuwa ga malamin shi kawai saboda ɓacewa da son zuciya da hallaka da asara a cikin rayuwa. To waɗannan sifofi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Lam yattakhidh waladan wa lam takul lahu sahiba. Allah bai riki wani a matsayin ɗa ba, Allah baya da abokiyar zama. Ka duba fa, akwai wanda daga cikin su yake cewa wai hatta da magana da ake cewa ai waɗannan ɗiyan Shehu ne, wannan kaza ne, wannan a ya ce in kaji an ce lam yalid wa lam yulad, ce asalin wanda ake ni malamin Shehu, ya ce Ibrahim Inyas ake ni. Yace ɗiyan shi ku ne kuke ga a matsayin ɗiyan shi, matan shi ku ne kuke ga a matsayin matan shi, shi lam yalid wa lam yulad yake, shi kaza shi kaza. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, mafi yawancin waɗannan abubuwan da suke faɗi a rubuce yake a cikin littafansu. To saboda Allah yaushe za a bauta wa Allah akan wannan tsarin? Kai da kace za ka yi na manzo Allah kaɗai, za ka tsaya akan Allah kawai, sai ka zama abun tsangwama, abun nunawa a cikin al'umma. Allah shirya da mu karantar da yaku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Ne ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata a ranar Asabar kenan, gobe babu karatu insha Allah sai ran subdu za mu tashi aya ta 4 a cikin suratul jinni. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.